Sunana Bashiru Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto. Na ga ya dace in wannan bayani akan wannan yarinya Hamdiya Sidi, wadda yake 'yar garin Acida ce a wurin local government a gabacin Sokoto. Domin kiraye-kirayen da nake sha game da abubuwan da ke faruwa game da ita. Domin kamar yadda aka sani, wasu sun san cewa na shigo cikin al'amarin, wasu kuma ba su sani ba. To babu shakka wannan yarinya ta yi kalamu akan yanayi da halin da al'ummar gabacin Sokoto suke ciki na taɓarɓarewar tsaro da cin zarafin al'umma da ake ma al'umma kullum. Na jawo hankalin gwamnati da kuma gwamnan jihar Sokoto na shi abin da ya dace. To babu shakka wannan yarinya tun daga waɗannan kalamu nata waɗanda sun ka nuna mu muna tare da waɗannan kalamu nata, kuma duk wani wanda zai shigo domin shi tausaya ma al'ummar gabacin Sokoto game da irin hitina da tashin hankalin da muke ciki na 'yan bindiga, na kalamu na wani alheri, na wani jinƙai, to babu shakka muna tare da shi, kuma shi ya samu ka shigo game da harkokin wannan yarinya. Bayan wannan yarinya ta yi wannan kalamu, ita Hamdiya Sidi, aka ainihin kama ta a garin Acida, aka je aka kai ta caji office, aka kawo ta ga hukumar 'yan sanda ta jiha. Wan shekare bayan kawo ta ta kwana, aka kai ta gaban alkali, kuma alkali ya yi bincike, ya karanta mata laihinta, kuma ya ba da ita beli. Babu shakka alkali ya tausaya, kuma muna sa rai idan aka ci gaba da shari'ar kuma alkali zai ci gaba da tausayawa, saboda duk kwata-kwata ita wannan yarinya shekarunta 17 zuwa 18, ba ta daɗe da ƙara makaranta ta sakandare ba. Bayan an yi haka ɗin ne, tana garin Acida ɗin, bayan an ba da ita beli, tana gidan kakata, ta hito da dare domin ta karɓi waya caji, kuma wasu suka same ta, suka kama ta, suka ɗauke ta, suka ta cikin keke napep, suka bubbuge ta ga ƙawahuwa da hannuwanta da jikinta, suka kawo ta bakin road block na tashar Illela, suka yadda ita. Ana nan aka samu irin yadda aka same ta, aka kai ta asibiti. Bayan an kai ta asibiti, an ɗaya mata magani, aka kawo ta gida. Muka samu labari, muka garzaya gidan nasu, muka isko ta kwance, ƙawata da hannunta ba ta iya ɗaga su, kuma tana kwance tana halin jinya, ba ta ma iya magana. Muka bi umarni daga ainihin maga'isarta, muka ɗauko ta muka kawo ta asibitin kuɗi jiya. Gaba ɗaya jiya ana tare da ita da likitocinmu da mutanenmu duka, aka yi mata magani, aka yi mata allurai, aka yi mata gwaje-gwaje, kuma aka yi mata hotunan inda aka tsammanin cewa ta samu kariya ko targaɗe na hannunta da ƙafarta. Allah da adda iko kuma ya bata lahiya. Muka ga cewa bai dace mu aje ta na asibitin ba, ya kamata a ce mun kai ta wani wuri inda adda kulawa, wanda yake cewa ga yadda ake neman rayuwarta bai kamata a ce an batta ana samun ta wani wuri ko an al'umma ta san ga inda take ba. Muka kai ta inda maga'isarta, aka je aka kai ta wani wuri inda yake cewa yanzu tana da cikin ƙoshin lafiya kuma tana shan magani. Wannan shi ne gaskiya al'amari game da wannan yarinya. Za mu zura mu ainihin hukuma ido ta mashara'anta, domin ita shari'a idan al'amari na gabanta babu abin da za a cewa. Amma dai mun biɗi yunƙurin shigowar ainihin ƙungiyoyi na duniya irin Amnesty International da sauransu, kuma sun mana alkawarin za su shigo. Mun ma tattauna da su kuma mun ba su bayani akan halin da take ciki ga abin da ya same ta. Wannan shi ne gaskiya al'amari game da wannan yarinya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Sunana Bashiru Altine Guyawa Isa, shugaban rundunar adalci na ƙasa reshen jihar Sokoto.
Don Allah ku yi haƙuri. Duk wanda yake ganin na faɗi maganar da bata daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma bata daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma ka ga na yi rashin kunya ko kuma wani abu, to ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kafin na zurfa a cikin bayani na, ina so ku sani, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya aiko ni, babu wanda ya sa ni, babu wanda nake wa kamfe. Ba kamfe nake yi ba, kuma ni ba jam'iyyar wasu nake kushewa ba. Babu ɗai daga ciki da nake yi. Saƙona akan gwamnan mu ne na jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Magatakarda. Ahmad Aliyu ɗan Alu, sorry, Ahmad Alu, Ahmad Ali kuma ɗan Alu, Gwamnanmu na Sokoto na yanzu. Yallaɓai, abin da yake faruwa a Sokoto, muna son mu san shin mu an manta da mu ne? Ko kuma labari baya ishewa kunninka ne? Ko kuma abu ya fi ƙarfinka mu fara fitowa mu nemi taimako? Wanne ne daga ciki? Akwai abin da kai da kanka kana da niyya a cikin zuciyarka, kana so ka yi, kana so ka aikata, amma abin ya fi ƙarfinka. Abin ya fi ƙarfinka. Mu da ku an taru a yi addu'a a nemi sauƙi wurin Allah. Magana nake akan kidnappers da muke fama da shi a Sokoto, musamman Sokoto ta Gabas. Tun lokacin da aka fara kidnappers har zuwa yanzu babu abin da ya sauya. Wallahi, wallahi babu abin da ya sauya. Yau yau ɗin nan maganar da nake yi ma da ranan nan, kun dai ga yamma ta yi ko? To ƙarfe 5 ne da rabi yanzu haka halin da nake ciki. Amma yanzu an shiga nan ƙauyen da muke da ita, local government Wurno, kowa ya san Munki. Wurno kafin a shiga kowa ya san Munki. To Munki akwai wani ƙauye Tudun Bizo, an shiga an ɗaukar musu mutane bakwai, kuma mutanen nan tsofaffi ne, tsofaffi ne. Babu ɗaya daga cikinsu in ba matasan da aka ce 'yan shekara 16 16 nan ba, babu ɗaya daga cikinsu wanda bai haura shekara 70 zuwa 80 ba. Yanzu an kai an kawo mutanen da suke rayuwa ƙauye sun dawo karkara. A cikin karkarar nan da suka dawo ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da gurin kwana. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da iyali, bara suke yi su ci abinci. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suke kwanciya akan titi. Ahmad Ali, yana da kyau ka tuna cewa lokacin fa da ake neman ƙuri'ar mutanen nan, ka je ƙauyensu. Inda ake shiga da mota ka shiga, inda ake shiga da babur ka shiga, akwai inda ka taka da ƙafa ka je kamfe. Kuma neman ƙuri'unsu ‘yancinsu ne. In ma su ba su da ilimin sanin cewa meye ƙuri'a, kai ka sani. Kuma kasantuwar ba su sani ba suka baka, kai da ka sani kuma kake amfani da ita. To ina son ka sani cewa a Sokoto ko babu mulki ko babu wanda ya fito takara, kai kaɗai ne muke so, kai muka tsayar daga nan har shekara 8, kai 8, ka ƙara yin 8, har shekaru 12 ɗin da in ana yi ka yi. Akwai ranar fa da shekara 14 nan shekarun nan za su ƙare, za su tafi ya kasance babu su. Su tafi ya kasance babu su, ka dawo ɗaya daga cikin waɗanda ka mulka. Sannan bayan wannan mulkin ka sani akwai mulkin Allah. Wanda mu da kake mulka za a mutu, kai kuma da kake mulkin za ka mutu. Za ka koma gurin mahaliccinka. Za a yi maka wanka da likkafanin naira 70 70. Yanda za a yi ma baƙauyen nan talakan nan wanka da likkafanin naira 70 70, haka za a haƙa rami a binne ka, haka za a haƙa rami a binne shi. Bayan wannan za a yi shari'a a kotun Ubangiji, inda babu alƙali sai Allah, babu lauya, babu soja, babu security, babu duk wani abin da ke bawa shugaba kariya. Ranar da babu wata kariya sai ta Allah, ranar da babu wani abin da zai ƙwace ka sai kyakkyawan ayyukan da kai tsakaninka da Ubangiji. A Sokoto ake wannan abin. Dubbannan mutanen da suka baro ƙauye suka dawo cikin gari. Ni shaidun gani da ido ce, na gani, ina da bidiyon, ina da bidiyon kuma zan saki next. Zuwa ƙarfe 10, abin da ya kai ƙarfe 11, a nan wannan filin da mutane suke taruwa wajajen Government House da abin nan a House Assembly ɗin nan, wannan jerin akwai mutane da ke taruwa a gurin, maskinai ne, 'yan gudun hijira da kuma waɗanda ba su da ƙarfi. Ni shaidun gani da ido ce, ana zuwa da mota a ɗauke su, ko bazawara ko budurwa ko matan aure, tsayuwa ake da mota a gurin, wacce ta maka ita za ka ɗauka, wacce ta maka ita za ta ɗauka. Kuma wallahi wallahi ba sarka ake ba su ba, fasikanci ake da su, ana ba su kuɗin da za su ciyar da 'ya'yansu da rana, saboda da ranan ko sun yi bara ba lalle su samu ba. Kuma uwa idan tana ganin 'ya'yanta cikin mawuyacin hali, babu abin da ba za ta aikata ba. Haka zalika 'ya mai girma in ta mallaki hankalin kanta, in tana ganin iyayenta a cikin wani hali, ita ma babu abin da ba za ta aikata ba. Duk wanda yake Najeriya yanzu ya sani karuwai sun yi yawa, ga su nan Karuwai ga su nan, yarinya da ƙananan shekarunta zaka ganta da kyanta, da kyanta, yarinya da ƙananan shekarunta zaka ga karuwanci take. Kuma wata idan ka zauna da ita ta baka labari, wallahi sai ka mata kuka. To yana da kyau, Ahmad Ali, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka sani cewa duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba. Duk abin da ake a Sokoto ba a fasa ba. Duk wani abu da ake na kidnappers a Sokoto ya ci gaba, babu abin da ya ja baya, sai ci gaba yake yi. Yanzu babu ranar da barayin nan ba sa fita. Da rana fita suke, da daddare fita suke. Duk wani lokaci da barawo ya so zai iya shiga garin kai, kore kai, ɗauki abinci ko kuma ya tattara mutanen kai tafi da shi. Yanzu har dokar noma suke sawa. Idan kana ƙauye za a saka maka doka, tara za ka bayar. Idan baka bayar da tara ba, baka isa ka noma ba. Idan kuma ka noma baka bisu ga dama baka ba da tara kuma, baka isa ka cira ba, baka isa ka cira ba. Ahmad, mutanen nan da kake mulka suna cikin wani hali, kuma ana buƙatar taimakonka.